Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu yanzu an saki sabon update akan wannan budurwa wacce bidiyon ta ya fita, saurayinta yana hayya hayya da ita. Babu shakka a halin yanzu ya kamata a ce ka tsaya ka saurari bidiyon da Hassan Makeup ya fito yi, domin ya yi wani bayani mai mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji abin da ya bayyana dangane da fitar wannan bidiyo. Kamar yadda idan ba za ku manta ba, mun kawo muku bidiyon da Tijjani Gandu ya fito ya ja hankalin mutane akan masu yaɗa wannan bidiyo. To shi ma Hassan Makeup ya fito ya yi wani tonon silili akan fitar wannan bidiyo, wanda wannan bidiyo na Hassan Makeup mai matuƙar mahimmanci ne. Ku tsaya ku kalla ku ji abin da ya bayyana akan fitar wannan bidiyo. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa dangane da fitar bidiyon wannan budurwa a kafofin sada zumunta. Domin a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana yawo a kafofin sada zumunta YouTube, TikTok, Facebook da kuma Instagram, na san cewa za ka ci karo da bidiyon wannan budurwa wanda yake yawo ana abubuwa da ita wanda bai dace ba, inda mutane da yawa suka bayyana cewa saurayinta ne ya yaudare ta, yana abubuwa da ita amma yana mata bidiyo. A halin yanzu, mai sauraro, mutane da yawa suna ta tsokaci a kai. Hakan ne ya sa Hassan Makeup ya fito wani bayani mai mahimmanci, domin duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyo na Hassan Makeup zai fuskanci abubuwa da yawa akan fitar wannan bidiyo. A yanzu haka, mai sauraro, ga bidiyon Hassan Makeup ɗin, ku kalla ku ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon, ka kalla.
Ka cuce ta duniyar lahira, ka cuce ta duniyar lahira, wannan kuma Allah sai ya fita mata haƙƙinta. Bidiyo ke ma kuma ke ce mahaukaciya, ke ce mahaukaciya. Ina hankalin ke yake, ina tunanin ke yake, ina ilimin ke yake? Kina kallo wai daɗin soyayya, gutsun uwarki. Daɗin soyayya ne suke sa basar mai yarda bidiyo ka ta wajen minti, bidiyo ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba biyar ba, bidiyo kala kala. Ki tsaya kika kina zaune kina kallon shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bikya wasa waye. Bina ce bikya wasa waye, wallahi ba kyauta ba in dai har da gaske ne za ta yi armi, armata yana sauran sati guda. Ka zo kawai haka nan dan armata za ta yi armi ka tozarta ta, ka walakanta ta, ka zo ka wannan fasta wannan bidiyo, wallahi ba kyauta ba. Bidiyo ba ɗaya ba biyu ba uku, kuma duk inda wani ya rasu wallahi ba ya iska ba, sai in ma iskanci ne kai ka koya mata. Tunda inda ƴar iska ce wallahi ba ta rinka kuka wai yuzi kashe ni, wai yuzi kashe ni. Wallahi kin cuci kan, kin cuci ɗan gidan, kin cuci danginki, kin cuci kan, kin cuci iyanki. Wannan abin ba a taɓa ba irin wannan abin irin na wannan shekarar, ba a taɓa ba yi bidiyo kan sun yi muni. Ko kuma mutane da kuke ci an tura muku bidiyo, ko yanzu dan ban da hankali zan tura muku wannan bidiyo kan wannan masu ƙazam ta gani. Bidiyo ka hada ta mai minti 5. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ga suna a cikin wayata, wallahi bana tura ko wanda zan tura ma. Bidiyo kan wannan sun yi munin gani, sun yi munin gani. Ka tozarta ta, ka zo to wallahi a duniya ba yarda jama'a, wallahi wallahi ku kiyaye. Na rantsa da Allah, wanda suke suna son ku wallahi ba su ba ne, to san wanka ne. Me san ka baya walakanta ka irin haka. So je so in dai ka so mutum wallahi ba ka walakanta shi ba irin wannan. Kawai tsime kake ranan irin kista ga muku da kai da mutum kana sirrin shi ka wuto fasta. Ni dai na tabbata wannan matan da muna da wani alaka, wannan matan, wannan saura tsinanin da nake tare da su da sun da ko wani abu na, wallahi da sun mutu sun fasta. Wallahi wallahi nan da sun mutu sun fasta. Nan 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 kika daga baki wai wai ke wani abin ya ƙona mana, wannan abin ya ɓata mana rai. Wai wani wai gama baki ne, wai ko gama baki ake a kama shi. Ni a gama baki a kama ni, ni na yi miki. Ba mun yi da muka waɗanda ke ba mun yi daɗi ba da ke. Da muka waɗanda ce da ke ba mun yi daɗi da ke, wai za ki gaya ma abokin na shi kuma ya gaya mini. Na ce to ko daga yau. Ni na ce da game da ita, na ce hal abadan abadan ce tunda daɗin da baka da ita ashe ba shiri ba ne. Dan shi ta ba dama ni ban fasta ba, ban fasta ba daɗin mu ni da ke. Mi na yi miki? Akan me zaki ce haka nan? Waga ina binki da ciki ɗaya. Ke ke shirin da aka dawo ba shiri ba ne ba. To ni na miki nisa saboda ni ban da bakin uwa ba ne na uba. Na riƙe Allah, na riƙe manzon shi, kwana nake ina addu'o'i, ki kuma sallan ma biki yayi.
Wai ki daga baki ce wai a kama ni, wai ni, wai kin mance halaccin na yi miki wai halan wai. Ke ni kuma ban mance ba, ina tana har yanzu. Halaccin da na yi miki ban mance ba, in ke kin mance da ma haka wasu ba san ciki. Ni ina tune, ina tuna abula abubuwan da yi miki, wai ki daga baki ce wai a kama ni. To ni da ke yanzu wa ta kare ma? Wa ta kare ma, waye ba a shin duriyar shi? Ke ce ni ba na riƙe Allah, na riƙe manzon shi, zaki ji in ga miki. Tsaya ki gani da idan ki. Kin gani, na riƙe Allah, na riƙe manzon shi, babu abin da zai same ni don mai cin uwarki kullum wannan da shi nake kwana da shi nake tashi. Babu boka ba kuma uwa ta rai uba na rai kuma suna samun albarka, kuma ban da baki uwa ban da uba ko ne unguwa ba ne da baki. Wai ki daga baki ki ce wai a kama ni, ko ku gama baki wai da abokin ki wai a kama ni, kuma shi kuma ya zo ya gaya mini. Wallahi to babu yarda, babu yarda, babu tun na tabbata wannan da tana da wani abu na ta wuce ta fasa shi a social media. To bani da komi ni, bani da komi, ban da komi, ban da aikin yi, ban da salloli cikin dare. Allah na ma godiya, alhamdulillah, mu da Allah sai godiya. Yarinya ba boka ba, ko da in ce ma dan ma zan ce yarinya tsohuwa ɗiyanki suna nan samari da sarmayi da budurwar ɗiyanki suna nan a makin mutu he ba tsake wai ke wai na neman kulo su ne wa an mance ki wai ke so ne ki a tara ki har sai kin gama kin ji da wani tukwana zaki nemi, har sai kin gama kin ji da wani tukwana za a rinka zancen ki. Wallahi kin yi asara, na rantsa da girman Allah. Ai kwalli in ya mutu, wallahi ido in ya mutu kwalli bai ya tada shi, barki in ga miki, ido in ya mutu kwalli bai ya tada shi. In kika ce zaki kuma da ni zan miki abin da sai ya lamka wancan na baya wanda na yi miki, na rantsa da girman Allah ko babu wanda ya sai hana ni. Ki dai baki ce wai ku gama baki wai a kama ni. Mi na miki wa gabe wa Allah, mi na miki, mi na miki. Ni wallahi a raina ni wannan shirin da muka riki wallahi mun shirya ne raɗau, mun shirya raɗau. Wai ashe ku ba shiri ba ne ba, shirin ku ba shiri ba ne. To kusan abin da za ku yi wallahi kusan yanzu abin da za ku ci rinka cewa ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali. Ke kuma wallahi kin shi kuma wannan abin da kai mata ka to zarta ta duniyar nan kuma kai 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 wallahi bai ka sun yi kazamta gani wannan bidiyo kan bidiyo ka masu mintuna yawa tana wayyo Allah, wayyo Allah, sai an ji.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Hassan Makeup ya bayyana dangane da fitar wannan bidiyo. Kamar yadda mutane da yawa sun fito sun yi Allah wadai akan saurayin nan da ya fito yawa wannan budurwa wannan bidiyo, domin san bai dace ba a ce ta yarda da shi amma ya fito ya wannan bidiyo kuma ya yaɗa a kafofin sada zumunta. Domin idan har ba yadda ta yi da shi ba, ba za ta bari ya ringa yi mata bidiyo ba, domin tana da tabbacin cewa ba zai fitar da bidiyon ba. Kwatsam kuma sai ga bidiyon nata ya fita, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan fitar wannan bidiyo. Kuma kai ma mai sauraro, a halin yanzu na san cewa ba za ka ji daɗin abin da yake faruwa ba a halin yanzu a kafofin sada zumunta, domin har idan kana da imani za ka tausaya wa wannan yarinya akan abin da ya faru da ita, domin abu ne za mu iya cewa ƙaddara ce. Wasu kuma suna bayyana cewa ba ƙaddara ba ce ba, ganganci ne. Muna fatan Allah ya tsare mu daga sharrin ƙaddara, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Amin summa amin. Mu dai halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like.